Wannan kuduri ne kuma wanda shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya yi mana cikin Renewed Hope Agenda ɗinsa akan cewa ya kamata arewacin Najeriya akwai abubuwa da yawa wanda muke bukata na dogaro da kai. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan. Sunana Sale Abubakar, ni ne babban darakta na ma'aikatar National Agency for the Great Green Wall, wato a Hausa ana nufin hukumar yaƙi da hamada, kwararowar hamada zuwa cikin ƙasashen da suke na ƙasashen Afirka guda 11, wanda ya kama daga Djibouti zuwa Ethiopia, Sudan, Chadi, ƙasar Jamhuriyar Nijar, Najeriya, Burkina Faso, Mali, Mauritania da Senegal. Su wannan ƙasashe 11 an ƙaddamar da su ne akan cewa su ne za su zama jagora wajen rundunar yaƙi da kwararowar hamada zuwa cikin ƙasashenmu na Afirka. Wannan ƙasashe akwai haɗin gwiwa da suke da shi na wajen sanin abin da ko ake tuntuɓar juna, a san ta yaya wannan ƙasa take nata ƙoƙarin wajen yaƙi da kwararowar hamada, wanda kuma muke koya mu ma abin da muka iya mu koya ma waɗansu ƙasashen. To haka muke da haɗin gwiwa muke wannan aiki. To ni aka bani wannan ofis a bara a watan Julai. Mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bani wannan amana na zama jagorar rundunar yaƙi da kwararowar hamada zuwa cikin ƙasarmu ta Najeriya. A Najeriya muna da jihohi 11 waɗanda muke kiransu frontline states. A nan muna da offices da muka ƙaddamar wanda muke zagayawa lokaci-lokaci muna ayyukanmu na yaƙi da kwararowar hamada. Ɗaya daga cikin babban ayyukanmu shine dashen itace. Dashen itacen nan kuma ya kama kala-kala ne muke yi. Akwai dashen da muke kiran shi woodlot. Wannan itatuwa ne ake shukawa domin amfani da shi wajen ko yin girki ko yin katako na gini da sauransu. Akwai wanda ake kira shelter belt. Shelter belt shi kuma abin da yake aikinsa shine za a dasa itatuwan ne da dama, wanda lokacin da iska ya ɗebo yashi, wannan iskar itatuwan nan za su rage masa ƙarfi, sai ka ga ya hana yashin zuwa cikin ƙasanmu sosai, kuma yana kawo mana sanyi lokacin yanayin zafi da muke ciki, kamar a alal misali a irin wannan lokaci namu da muke da shi yanzu. To wannan kaɗan kenan daga cikin ayyukanmu. Babban kuma shine muna ƙoƙarin mu tallafawa mutane wajen samun yin sana'a na ciyar da kansu gaba. Ana kiransa livelihood program. Wannan muna yi a cikin wannan jihohi 11 da na lissafa ɗazu. A wannan kuduri da muke da shi na ciyar da al'ummarmu gaba wajen dogaro ga kai, akwai abin da muka yi tunanin za mu yi wanda kuma zai taimaka ma al'umma. Wannan abin shine akwai dabino da muke da shi miliyan 5, iri ne na dabino wanda za mu raba ma wayannan jihohi 11. Wannan dabino mai kyau ne wanda irin an samo shi ne daga can ƙasashen gabar wajen Saudi Arabia, kuma kala-kala ne. Amma abin alfahari a ciki shine wannan dabino in aka zo aka dasa shi, aka ɗauki ɗawainiyar yi masa bayan ruwa har zuwa kamar kasancewa shekara 3 zuwa 4, za a ci gajiyar shi. Wannan ƙudiri ne kuma wanda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu Ya mana a cikin Renewed Hope Agenda ɗinsa akan cewa ya kamata arewacin Najeriya akwai abubuwa da yawa wanda muke buƙata na dogaro da kai. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan. Kowane gindin dabino guda ɗaya, a lissafin da muka yi, zai iya ba da kuɗi tamkar kamar miliyan guda ɗaya a kowane shekara da shi mai dabino. To saboda haka muna ga kamar a babu babu a cikin kiyastawa da muka yi shine wannan dabino in aka shuka su miliyan 5, a babu babu tattalin arzikin ƙasarmu zai haɓaka ya bunƙasa da kuɗi biliyan 300 a kowane shekara wanda za a sa a cikin tattalin arzikinmu na ƙasa. To kaga a nan mutane za su samu abin aikin yi, za su samu abin da za su dogara a kai, kuma shine wannan abin da muke so mu ci gaba da yi. Kuma ina yi ma ministanmu na environment, Alhaji Balarabe Abbas, godiya domin haɗin kai da goyon baya da yake ba mu wannan ma'aikata namu da kuma abubuwan da muke ƙoƙari mu yi mu taimaka wa mutane, mu tallafa wa arewa. Wannan zagaye da muka fito rangadi shine mu je mu samu iyayen ƙasa, sarakuna a jihohi guda biyar a yanzu yadda muka ɗauka kenan. Jihar Jigawa ita muka so mu zuwa, sai jihar Kano, sai jihar Katsina, kuma muna da ƙudurin mu isa jihar Yobe da jihar Borno, inda za mu samu iyayen ƙasa da shugabanni da ƙungiyoyi na matasa, na mata, na 'yan makaranta, ɗalibai, mu nuna musu muhimmancin kan cewa kamata yi a taso a zage dantse a shiga dashen bishiyoyi gadan-gadan, domin abin da muke ciki a yanzu haka shine kwararowa hamadan nan yana mana barazana wanda muke ganin in ba an bi an daƙile shi ba, to gaskiya muhallinmu ma za mu gagara zama a ciki, zafi zai addabe mu, kuma sahara za ta zo ta mamaye mu, filayen da ake yin gonaki za su zo, sahara ta zo ta mamaye, ya zamana kawai wajen noman ma babu, wajen kiwo babu. To saboda haka muna ganin al'umma kuma za su zo shiga cikin wani hali na kunci wanda Allah ya kiyaye, kuma ba haka muke fata ba. Shi yasa muka ce gwanda mu farka tun yanzu, mu je mu faɗakar da mutane, mu wayar musu kai, mu gaya musu akan abin da ya kamata mu yi domin mu gudu tare mu tsira tare. Shi abin da ake nufi shine shi shuka bishiya ko ina ka shuka shi abu ne mai kyau. Za a shuka shi a birni da ƙauye. Yanzu kama abin da muka lura a kai shine a ƙasar Daura, su yadda suke duk gonaki ma za ka tadda da itatuwa sosai a ciki. Wannan itatuwa ba a sare su, amma sai ka tadda akasari waɗansu in suna so su buɗe gona sai sun sare itatuwan da suke cikin filin gaba ɗaya, sai a gona ya zama flat. To irin wayannan abubuwa ɗin duk muna magana akai akan cewa kamata ya irin wayannan a daina. Kasan dama yadda shi al'amarin yake tafiya shine waɗansu wajaje da aka yi shuke-shukenmu, aka yi shinge, aka yi borehole domin raya wa'annan bishiyoyi, sai ya zamana mutane suna zuwa suna cire wannan shinge, su cire borehole ɗin, su bar inda muka yi dashen ma gaba ɗaya ya zamana kawai a buɗe, dabbobi su shiga ciki su cinye abin da aka shuka ɗin. Shi ne muka zo yanzu muke neman iyayen ƙasa su yi kira da babban murya, a yi ma mutane gargaɗi kuma a yi musu jawabi wanda zai shiga jikinsu kuma hankalinsu ya kama akan cewa duk wanda ya ɓata wannan abin kayansa ya ɓata kawai. Mu a matsayinmu na ma'aikata mai kula da mai wannan alhakin dashe-dashe, Mu ba mu da wata tsayayyar doka, amma a inda muke aiki, duka jihohin da muke aiki, akwai dokokin jihohin, kamar yadda ka ce jihar Kano ta hukunta waɗansu, to haka zalika sauran jihohin ma akwai irin wannan dokoki. Eh to, kowane jiha da ka gani, waɗannan 11 da na gaya ma, suna da ministry na environment kuma suna da budget. Wani jihar abin da yake damunta ba zaizayar ƙasa ba ne misali, to za ka ga su akwai hanyar da suke bi su yi abubuwansu. Mu abin da za mu iya yi a irin wannan hali shine sai su nuna mana nan wajen suke so a yi musu tallafi a kai, mu kuma za mu sa ma'aikatanmu a je a yi wannan aiki din. Wani lokaci kuma akwai shawarwari na ƙwararru wanda ake badawa kan yadda za a cimma burin yaƙi da waɗansu irin ƙanana-ƙananan abubuwa kamar wanda ka faɗa ɗin. Shi inda muke dashen bishiyar namu, ai muna yin borehole a wajen. Wannan borehole ɗin kuma ya kamata a ƙauye ne misali, muna bayan ruwanmu, mutanen ƙauyen ma suna amfana da shi, kuma su sani kan cewa wannan borehole ɗin ma nasu ne, wannan bishiyoyin ma nasu ne. Saboda haka akwai wannan alaƙa tsakaninmu da waɗanda muke da shi a kusa da su. Don abin da muka yi na bayan ruwan kawai ba wai don kawai a yi bayan ruwa kaɗai ba ne kawai. Za a ba ma dabbobi kuma mutane za su ɗiba su sha su yi amfani da shi. A'a, muna da haɗin kai. Ai shi wannan waje namu ai doka ne na African Union da ƙirƙiro mu na wannan ƙasashe 11 da na gaya ma. Wannan dokar ta sa Chadi su aikinsu daban. In suka ɗauko wannan dashen su, in suka zo boda da mu, mu kuma mu kama mu yi yamma mu je boda da Nijar, Nijar su kama su isa Burkina Faso, Burkina Faso su ɗauki nasu su je Mali, Mali suka ɗauki nasu su kai zuwa Senegal da Mauritania. Wannan shine yadda aikin yake tafiya. To, saƙona ga Kanawan Dabo shine kar yaƙi ya ci mu, kuma na san Bakano mutum ne mai ƙwazo wanda baya gajiyawa. Wannan abin da muka sa a gaba ba mu kaɗai za mu yi shi ba, haɗa hannu za mu yi, mu yi shi tare. Wannan abin mu yi shi da mu gudu tare mu tsira tare ne. In ba mu yi dashen nan yadda ya kamata ba, wannan zafin da muke magana a kai yanzu zai sake haɓaka ne, sake ƙaruwa kawai. Kamata ya yanzu in roƙi mutanen Kano, kowa ya ƙoƙari da Allah, bishiya ƙwaya ɗaya ka shuka a cikin shekara ɗaya. A Kano muna da mutane sun kai miliyan 20. In mutum ɗaya zai shuka bishiya ƙwaya ɗaya a Kano a wannan shekara, damunan nan ya shigo, za mu samu bishiyoyi miliyan 20 a Kano. In aka sake zuwa shekara na gaba aka sake yi, kaga lissafi kawai sai dai ci gaba ne kawai. Kuma ƙwaya ɗayan nan me zai hana ka kai?